Miyagun 'yan bindiga sun sake kai wani mummunar farmaki a wani ƙauye a jihar Kaduna, yayin da suka yi sanadiyar kashe mutane bakwai daga ciki. Wasu wanda ake zargin makiyaya ne sun kai hari ƙauyen Warkan a yankin Atyap da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf a kudancin jihar ta Kaduna, sun kashe mutane akalla sama da mutum bakwai. Haka zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka ƙara kai wani mummunar farmaki yayin da suka sace 'ya'ya da kuma jikokin sarkin Kagarko, duk dai a cikin jihar ta Kaduna. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin waɗannan mummunar aikakan da 'yan bindiga suke aikata wa jihar Kaduna. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da cikakkun rahotannin. Ana zargin wasu makiyaya da kashe akalla mutane bakwai a ƙauyen Warkam na yankin Atyap da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf da ke kudancin jihar ta Kaduna. Gidan jaridar Punch ta tattaro cewa 'yan bindigan sun kuma ƙona gidaje da dama da sarwantar da dukiyoyi masu yawa, yayin da waɗanda suka samu raunuka ba za su misaltu ba. Majiyarmu ta ce maharan sun durfafi ƙauyen lokacin da yaran suka ci karensu babu babbaka, yayin da mahukunta ke ƙoƙarin gano yawan mutanen da suka samu raunuka. 'Yan bindigan sun kai harin ne sun fara harbi kan mai uwa da wabi da kuma ƙona tarin dukiyoyi tare da ƙona gidaje da kuma kashe mutane akalla sama da mutum bakwai, tare da har yanzu an kasa tantance iya adadin mutanen da suka samu raunuka a wannan mummunar farmakin da maharan suka kai. Rahoton ya ce abin baƙin ciki shine yadda mahukunta ba sa ɗaukan matakai masu tsauri da za su daƙile irin waɗannan hare-haren da suke faruwa na tsawon lokaci, musamman a yankin Atyap. Mun gagara fahimtar yadda ake kai hare-hare akai-akai, musamman a wannan yanki namu na Atyap. Abin takaici shine yadda gwamnati a matakin jiha da tarayya su gagara ɗaukar tsauraran matakai don daƙile wannan hare-hare, in ji majiyar. Ƙoƙarin da aka yi don samun martani dangane da harin daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato Muhammad Jalige, abin da ya ci tara, yayin da kwamishinan tsaron cikin gida Samuel Aruwan shi ma ba a same shi ba har zuwa lokacin tattara muku wannan rahoton. Jihar Kaduna dai tana fama da har-haren 'yan bindiga da ake da kullum ke addabar yankunan jihar daban-daban, musamman a kudancin jihar ta Kaduna. Mun tabbas jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin arewa da suke fama da matsalan hare-haren 'yan bindiga, musamman ma dai kudancin jihar Kaduna da kuma irin yankunan birnin Gwari. Haka zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda mahara suka ƙara kai wani mummunar farmaki yayin da suka sace 'ya'yan sarkin Kagarko da kuma jikokin nasa.
To yanzu kuma sai Najeriya, inda wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka auka fada sarkin Kagarko a kudancin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar, inda suka awon gaba da 'ya'ya da kuma jikokinsa. Wani mazaunin garin da ya nemi a sa kai sunansa ya shaida mini cewa 'yan bindigar yara suka ɗauka waɗanda ke tsakanin shekaru 7 zuwa 13 da haihuwa. Ga dai ƙarin wato bayanin da ya mini ta wayar tarho.
Wannan al'amari ya zo mana ba zata, domin cikin gari dai ba mu taɓa samun irin wannan lamari ba, kuma wani abu ne da ya ba da tsoro, domin cewa daga gidan sarki da suka shiga ba su shiga gidan kowa ba kuma sai gidan wani limami na Juma'a. So kasancewa gidan sarki kawai suka shigo sai gidan limami, duk wanda suka ɗauke su shauran zaka ga sun ɗauke su a hanya ne kawai. Bugu da ƙari, sai muka ga buƙatuwarsu ya fi akan ƙananan yara fiye da ma manyan mutane, domin mafi yawa manyan mutanen ma da suka ɗauke su kusan sun sallami wasu daga hanya. Mafi yawa abin da ya fi muni da al'amarin shine sai sun wuce da ƙananan yara ne, 'yan shekara 7 zuwa 12, 13. Babu wani babba ƙwara ɗaya da muka bincika, sai mutum ɗaya ne ko biyu ko a manya suka wuce da su.
Misali, ƙananan yaran ko kuma mutanen da suka ɗauka ɗin daga gidan sarkin Kagarkon aka ɗauke su, kuma daga ina da ina suka kwashe su?
Gidan sarkin Kagarko a nan suka kwashi 'ya'yan shi da jikokin shi, dan sai gidan limami suka ɗauki matan shi da wasu yara a gidan shi, kuma sun zo sun sallami matan.
Waɗanda suka kwasan da ka ce ƙananan yara ne sun kai su nawa?
A lissafi dai da muka samu na farko dai shine muna lissafin tsakanin 11 zuwa 13.
Nawa ne daga gidan sarki, nawa ne kuma daga wancan gidan?
Daga gidan sarki an sami a gidan sarki yara tara.
Rahotannin da muke samu sun ce wai har da amaryar sarki aka tafi da ita.
Mai da na faɗi maki, sun fita har da matan sarki da 'yan wasu a gidan da wasu yara magidanta, amma sun zo sun sallame su a bayan gari.
To yanzu wannan hali ake ciki a nan garin?
Gaskiya ana cikin halin firgici da tsoro mare kwatance, domin ba mu taɓa ganin irin wannan ba.
Bayan sun tafi da waɗannan yara, shin sun tuntuɓi iyalansu?
Har yanzu ba su tuntuɓi kowa kowa.
Lokacin da suka je suka shiga gidan sarkin, shi sarkin yana nan ko baya nan?
Yana nan, sun same shi. Sun ce ya ba su kuɗi, ya ce shi bai da kuɗi. Ya ba su dalan Amerika, ya ce shi bai da dalan Amerika. To ya tashi su tafi, ya ce bai da lafiya, sai dan za su ɗauke shi. To a nan ne ƙarshe suka ga cewa ba za su iya ɗaukan shi ba, suka bar shi.
Ina jami'an tsaro a lokacin da wannan lamari ya faru?
Wallahi jami'an tsaro a wannan lokaci dai mun yi bakin ƙoƙarin mu ga mun tuntuɓe su, ba su samu zuwa ba, sai bayan da suka yi hidiman waɗannan, suka yi barnan da za su yi sun wuce, tukuna jami'an tsaro suka zo suka fito suka biyo baya.
To da suka zo me suka ce?
Ya abin da suka ce, suka yi masarki jaje, suka ɗan zaga gari, suka ce kowa ya koma gidan shi, za su ɗauki matakin da za su ɗauka.
Da misali ƙarfe nawa wannan lamari ya faru?
Halbe-halben bindiga da ƙarfi ya fara ne tsakanin 10:30 zuwa har ya kai wajen 11:30 na dare.
To ya yanayin na gidan sarkin bayan wannan al'amari ya faru?
Abin babu daɗi, abin tausayi, sun kakkarya mashi windon shi, domin duka burglary ɗin gidan shi sun barta mashi da na matan shi duka sun kakkarya sun farfasa mashi. Haka suka yi ma wancan limamin, haka suka yi ma wannan sarki.
Wani mazaunin garin Kagarko da ke jihar Kaduna a Najeriya kenan.
Masu sauraro, wannan dai shine irin aika-aikan da maharan suka je suka aikata a garin na Kagarko. Jiya da suka yi awon gaba da jikoki da kuma 'ya'yan sarki, tare da irin abubuwan da suka faru a daidai lokacin da maharan suka garzaya cikin can garin na Kagarko da ke jihar Kaduna a can ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai jihar Kaduna dai tana fama ne da matsalan taɓarɓarewar tsaro, duba da irin yadda mahara suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a jihar ta Kaduna, musamman ma dai kudancin jihar Kaduna. Dubbannin al'umma mazauna yankin jihar Kaduna suna ta kokawa irin yadda mahara ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Masu sauraro, duka-duka ɗan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai yadda mahara suka kai mummunar farmaki a Tiyab da ke karamar hukumar Zangon Kataf a jihar ta Kaduna, suka kashe mutane tare da kona tarin dukiyoyi da kuma raunata mutanen da har yanzu ba a san iya adadin mutanen da maharan suka raunata ba. Kazalika kun dai yadda suka ƙara kai wani mummunar farmaki Zangon Kataf yayin da suka yi wa sarki aika-aika. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Sannan kar ku manta da yin sharing tare da yin liking da kuma yin comment a ƙarƙashin wannan rahoton, sannan kuma da ku tura 'yan uwa domin su ma su gani san irin halin da jihar Kaduna ke ciki.